السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da safiyar Asabar, 6 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1445, 16 ga watan March, meladiya 2024. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Allah ka sanya wa zuriyarmu albarka. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, ka yi mana maganinsa. Halin da ‘yan uwanmu suke ciki a hannun masu garkuwa da mutane, Allah muna roƙon ka yi masu mafita, ka tsare masu imaninsu da aƙidarsu da lafiyarsu da mutuncinsu. Allah ka mayar da su zuwa ga iyalansu da iyayensu lafiya. Allah muna roƙonka ka tsare mu daga wannan sharri kuma ka kawo mana ƙarshensa. Har yanzu muna cikin Suratul Anfali, sura ta 8 a cikin jerin surorin Alƙur'ani. Sura take karantar da yadda ya kamata society ya zamantakewa domin a samar da zaman lafiya. Jiya mun kwana aya ta 69 daga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, laula kitabu min Allah sabaqa, ba dan littafin Allah da ya gabata ba, ma'ana umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya gabata na cewa kai manzo Allah mun baka dama ka nemi shawarar sahabbanka, ba dan wannan ba, lamassakum fima akhadhtum, da ainihin azabun azim, da azaba mai girma ta kama ku saboda abin da ku karɓa na fansa daga waɗannan fursunonin yaƙi da aka kama. Da kamata ya ku kashe su tunda sun zo faɗa da Allah da manzonsa. Amma tun da dai kun riga kun karɓa kuma an Allah ne ya ba da damar a yi shawara, shikenan a tafi a haka. Fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba, ku ci daga abin da kuka samu na ganima halak malak. Wattaqullaha innallaha ghafurur rahim, kuma ku tsare dokokin Allah domin hakika Allah mai yawan gafara ne kuma mai jin kai. Za mu tashi aya ta 70. Allahu tabaraka wa ta'ala ce, ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم، يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, qul, ka ce, liman fi aidikum, ga waɗannan da ke ciki ke hannayenku, min al'asra, daga fursunonin yaƙi, su Abbas ibn Abdul Muttalib da surukinka da sauran waɗanda aka kama a yaƙin Badar. Ka gaya musu, ya Rasulullah, in ya alamin Allahu fi qulubikum khairan, idan Allah ya san akwai alkhairi a cikin zukatanku, yu'tukum khairan mimma ukhidha minkum, Allah zai ba ku mafi alkhairin abin da aka karɓa da gare ku na fansa da kuka biya. Don haka duk kuɗin da kuka kashe a wajen biyan ku fanshi kanku daga ƙange na ainihin bauta da kuma wannan kisa da aka ce za a yi muku, to in Allah ya san akwai alkhairi tare da ku, zai mai muku da mafi alkhairinsa. So kar ku samu damuwa in dai kuka zo kuka musulunta, domin malamai suka ce alkhairin da ake Allah yake nufi shine musuluntarsu. In dai kun zo kun musulunta, Allah zai ba ku mafi alkhairin abun da kuka bayar na ransom domin ku tsiratar da rayuwarku. Wa yaghfir lakum, kuma Allah zai gafarta muku bayan kun musulunta. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne kuma mai jin kai, zai gafarta muku kuma ya ji kanku. Wa in yuridu khiyanataka.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Abbas ibn Abdul Muttalib yake cewa tunda yana cikin waɗanda sun fanshi kawunansu da dukiya mai yawa. In fact, da ya kawo kuɗi ma annabi ce kai mai kuɗi ne, ba za mu karɓi wannan ba sai ka kawo fiye da su. Ya kuma bayar da masu yawa. Shine yake faɗa a cikin watan hadith yake cewa faqad atani Allahu khairan mimma ukhidha minni. Haƙiƙa Allah ya bani mafi alkhairin abun da aka karɓa da gare ni mi'ata du'fin, watan ninki 100 ma. Idan can da miliyan 1 na biya, Allah ya bani miliyan 100 a madadinsa. Bi ma'ana Abbas ya zo ya ƙara samun dukiya ya ninkin ba ninkin na abun da ya kashe a lokacin da ya ainihin watan fanshi kansa daga a yaƙin Badar. To shine Allah ta'ala ya ce wa in yuridu khiyanataka, idan kuma suna son yaudarar ka ne, faqad khanu Allah min qabl, watan hakika sun ainihin yaudari Allah kafin wannan lokaci. Abun mafi a nan shine idan har suka zo suka yi maganganu masu kyau cewa ai babu komai za mu biya, don za su samu su koma gida, su koma su shiryo zo su yaƙe ka, Allah ya sani. Ai sun yaudari Allah fiye da haka, domin yaudarar Allah a nan ana nufin sun yaudari addinin Allah. A can ai an ɗauki alkawari da su tun a cikin cikin Annabi Adam cewa in an zo duniya za su bauta Allah shi kaɗai. Da suka zo duniya suka yaudari Allah, kaga alkawarin da suka saba. A nan yaudara ya zama saba alkawari kenan. Sun saba wa Allah alkawari gabanin wannan lokaci na kafircin da suka yi bayan sun ɗauko alkawari a can jikin Adam cewa za su bauta wa Allah. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya riƙe alkawari dukkan ɗan adam daga jikin Annabi Adam cewa in mun zo duniya za mu bauta wa Allah. To kafirai sun saba wannan alkawari, sun yaudari Ubangiji. To shine yake cewa idan yanzu maganganun suka gaya maka suna neman su lallaba ka ne domin su koma gida, in sun koma su sake shirin za zo su yaudare ka, su yaƙe ka, kar ka damu. Faqad khanu Allah min qabl, haƙiƙa sun yaudari Allah gabanin wannan lokaci na hanyar saba alƙawarin da suka yi masa. Fa amkana minhum, kuma gashi sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama su. Yanzu Allah ya kama su a yaƙin Badar, sun zama fursunonin yaƙi. Don haka da a ce su musulmi ne, ba su yaudari Allah ba, ba su saba alƙawari ba, ba za su zo yaƙin Badar a kama su ba. To yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama su a yaƙin Badar, ya nuna kenan Allah ya kama su dalilin saba alƙawarin da suka yi na kafircin da suke yi. Wallahu alimun, Allah masani ne na wanda ya cancanci ya bashi musulunci, hakiman ko mai hikima, cikin hikimar da ita da yake da ita, in ya ga dama ya shirya da wanda yake so, in ya ga dama ya abin nan. Cikin hikimarsa gashi an nuna masu kaskanci, da a ce ba don haka bayi za su zama. Musulunci ba wai yana bautar da mutane ba ne bayan an kama su a matsayin kafirai fursunonin yaƙi saboda nuna isa ko jin daɗi. A'a, Allah ne ya ce a yi haka. Dalili kuwa, Allah da ya halicce ka, ya baka duk abin da kake buƙata na rayuwa da numfashi da abinci da komai, ka zo ka ƙi bauta masa. Sai ce to tunda ka ƙi bauta man ni da na halicce ka, bari in aiko wani bayi nawa masu yi man da'a su ci nasara a kanka, in sun kama kuma ka bauta masu. Da haka in baka yi sharan masallaci ba, ka yi ta kasuwa. Duk wanda bai yi sharan masallaci ba, ya ta kwata. Saboda haka in kana son Zaman lafiya da Allah shine ka bauta wa Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ba zai aiko maƙiyi a kansa ba. Inna Allah la yusadu alayka aduwan ma dumta ala ta'ati. Matukar kana yi wa Allah da Allah ba zai aiko maƙiyi a kanka ba, ba kuma zai sa wani ya bautar da kai ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai ya ce me?
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Wannan al'umma Allah ya kasa mu kashi uku. Na farko akwai almuhajirun wal ansar a cikin mutane sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Almuhajirun su ne wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Al-ansar su ne wanda kuma suka ba su masauki. To sai kuma sauran al'umma. Duk wanda baya cikin waɗannan to baya cikin musulunci. Ko dai kasance cikin muhajirun ko ansar ko kuma alladhina taba'uhum bi ihsani. Shi yasa a cikin suratul watan Hashr Allah ya kawo siffofin kowanne daga cikinsu. Yace lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Yace in za a yi mamaki, a yi mamakin mutanen da suka bar gidajensu da dukiyoyinsu da 'ya'yansu saboda addinin Allah, suka yi hijira suka dawo Madina. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala daga wajen Allah da kuma yardarsa. Wa yansuruna Allah wa rasula, suna taimakon Allah da manzonsa wajen yada da kafa wannan addini. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya a cikin imaninsu. Babu imanin da ya kai ka bar komai naka saboda addinin Allah. Shi yasa samun irin wannan imanin a yanzu sai dai guda guda. To bayan su wannan group na farko sai kuma al-ansar. Allah ta'ala ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, sai kuma waɗannan waɗanda suka ba da gidajensu, suka zaunar da gidajensu, suka zama su ne host, su ne masu tariyar baƙi, suka ba da gidajensu domin addinin musulunci. Mutum ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya dawo Madina, an ce ka je ka saukar da shi, ya zama abokinka, ɗan uwanka, kullum kuna tare, za a je gona tare, kasuwa tare, a je masallaci tare, a yi wane tare. Wasu lokuta ma za a raba, kai ka je fadar annabi ka je mai annabi zai faɗa yau, ni in je kasuwa, in na dawo riba da na samu raba daidai. Gobe kuma ni in je kasuwa, kai ka je fadar annabi, kai kuma abin da ka je wani hadisi ka zo mu raba ka bani ni ma in ji. Kaga wannan shine ƴan uwantaka. To waɗannan da suka ba da gidajensu domin imani, ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son waɗannan da suka hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, kuma ba sa ji wani kunci da damuwa da hasada da kyashi cikin abun da aka baiwa muhajirun ba a ba su ba. Ko an kawo dukiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya ba wanda suka hijira baki bai ba su, ba sa jin komai. Kuma wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita waɗannan masu hijira baki ɗin akan kawunansu ko da suna jin yunwa. Har a waye gari mutum ya kwana da yunwa shi da matarsa da 'ya'yansa don ya ciyar da bakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma imani ne. Sai ce wa man yuqa shuhha nafsihi, duk mutumin da ya faɗa da rowa zuciyarsa, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu cin nasara. Kaga kashi biyu kenan. To sai ga magari, sai Allah ta'ala ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗannan da suka zo bayan waɗannan muhajirun da ansar, yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Su kawai 'yan neman shiga ne, ya za a yi ma mu kasance tare da waɗancan, ba wai mu zage su ba, ballanta mu kafirtar da su kamar da 'yan shi'a ke yi. Yaushe mutumin da ya hijira Da wanda suka ba da masauki, ka koma kana ce musu kafirai, munafukai, 'yan iska, azzalumai. Allah ta'ala ce wannan bai dace ba. Abin da ya kamata ka yi shine ka dinga cewa rabbana ighfir lana, ya Allah ka gafarta muna, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Su waye suka riga mu da imani? Sahabbai. Man alladhina sabaquna bil iman? As-sahaba. Su suka rigaye mu da imani. Duk wanda zai imani a cikin addinin musulunci nan bayan su yake. Duk wanda zai imani bayan su yake, sai dai ya zo ya sha inuwa, domin sun gama gini, sun gama shan wahala. To amma yanzu a ce mutanen da suka zo suka gama shan wahala suka gina addini, kai ka zo kana jin daɗi, kana morewa addinin, kana shiga jifa-jifai cikin AC, ana janka, ana ma kirari, sai kuma ka ce waɗanda suka gina wannan addinin kuma mutanen banza ne. Baka kyautawa kanka ba. To shi ce ku dinga cewa rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan, kada ka sanya mana kyashi a cikin zukatanmu, lil ladina amanu, ga waɗancan mutane masu imani, rabbana innaka ra'ufur rahim. To kaga wannan su ne kashi nawa? Kashi uku. To yanzu ne Allah ta'ala a nan ya sai yake sake faɗin siffofin, sai ce innal ladina amanu, lalle haƙiƙa wanda suka yi imani tun daga Makka, su Bilal, su Suhaibur Rumi, su Sayyidina Umar, Abubakar, Uthman, Ali da sauransu, wanda suka yi imani, wa hajaru, kuma suka yi hijira, wa jahadu, kuma suka yi jihadi. Waɗannan siffofi guda uku siffofi ne wanda yake ba kowa ke samun su ba. Yanzu mu banda imanin me muka yi? Ba dai hijira, ba jihadi, sai dai jihadin tuwo, ba haka ba? Amma jihadi wanda ke na takobi a da aka yi shi. Sai kuma yanzu mutanen Afghanistan da mutanen Palestine su ne suke da wannan jihadi. Amma kaga su sun yi imani, sun yi hijira, wa jahadu, kuma suka yi jihadi, jihadin ma ninki biyu, bi amwalihim wa anfusihim, sun yi da dukiyoyinsu sannan sun yi da rayukansu, fi sabilillah, domin addinin Allah ya ci gaba. Sai ce wallazina awau, da kuma wanda suka tattaro su suka ba su masauki, wa nasaru, kuma suka taimake su wajen ida wannan addini. Sai ce to ulaika ba'dhum awliya'u ba'd, waɗannan kam sashen su masoyan sashe ne, sashen su waliyan sashe ne. In an ce alwalaya ana nufin kusanci na ƙud da ƙud wanda yake Allah yake ƙaunarsa, soyayya ta tsakani da Allah ita ake kira wilaya. An gane? Wallazina amanu wa lam yuhajiru, waɗannan da ba suka yi imani amma ba su yi hijira ba. Yanzu ko da cikin muhajir, ko da cikin sahabbai ɗin, akwai wanda sun yi imani amma sun kasa yin hijira saboda tsoro. Ɗaya kenan, ba sa son su bar iyalansu. Waɗansu kuma sun yi imani ba su hijira ba saboda dukiyar su ke tunanin kar su barta. Suna garin Makka a zaune. Su ne lokacin fatahum, lokacin umara na sulhu Hudaybiya, Allah ta'ala ce laula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatasibakum mihim ma'aratun bighairi ilm. Yace ba don akwai waɗansu mazaje da waɗansu mata mu'minai ba a cikin garin Makka wanda muna jin tsoron kar ku kai hari yanzu ku je ku kashe su ba tare da kun san ƴan uwanka ne musulmi ba, ba don haka da mun ba ku izini kun je kun yaƙi tun a lokacin sulhu Hudaybiyya. To ashe kaga sun kasa hijira saboda rauni, ko dai rauni na tunanin iyalai, ko kuma rauni na tunanin a'a akwai dukiya kada mu bar ta lalace ko aje a kwashi. To shine Allah ya ce waɗannan da wallam yuhajiru, wanda suka yi imani amma ba su yi hijira ba, sai Allah ya ce malakum min walayatihim min shay, ba ku da wani walaya, ba ku da wani ainihin kyakkyawan alaka, watan soyayya tsakaninku da su na komai, hatta yuhajiru, har sai sun yi hijira. Kenan a wannan lokacin kafin Makka ta zama ƙarƙashin daula islamiyya, duk wanda bai yi hijira ba, idan wani abu ya same shi na musiba, musulmi ba za su taimaka masa ba. Ƙa'idar musulmi ya taimaka maka a wannan lokacin shine sai ka yi hijira ka bar Makka ka zo Madina. To amma tun da aka ci Makka da yaƙi, sai zama wulayan ta zama mai, ta zama iri ɗaya da musulmin Najeriya da na Afghanistan da na ainihin Pakistan da na ina, duk ɗaya ne. Duk inda kaga ɗan uwanka musulmi dole ka taimake shi, domin ya zama wilaya naka. To shine yake cewa malakum min walayatun min shay'in hatta yuhajiru, ba ku da wani ainihin wilaya da su tsakaninku da su har sai su yi hijira. Amma wa in istansarukum fid dini, Idan sun nemi taimakonku wajen addini, a addinance, ba su aka taɓa ba, musulunci aka taɓa. In sun nemi taimakonku, fa alaikumun nasru, to wajibi ne ku taimaka musu, in ji Allah. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai waɗanda suke idan ya kasance abun da ke tsakanin musulmin nan da kuma arna ɗin ya zama kafiran nan kuna da wani alkawari tare da su tsakanin ku da su. To a wannan ba za ku je ku taimaka ƴan uwanku musulmi, tunda ba ku ce su yi hijira ba, ba kuka hana sun hijira ba, da sun yi hijira da sun tsira. To amma in dai ba abokan gabansu kuna da alkawarin zaman lafiya da su ba, to dole ne ku taimaka musu har su ci nasara. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne abin da kuke aikatawa, fa mujazikum, kuma zai sakanta mu. Kaga a nan an yabi mutanen muhajirin wal ansar. Haka za ka samu inda Qur'ani ya yabe su da yawa a cikin Alqur'ani. Suratul Tauba da za mu shiga, mun ji yadda Allah ya ambace su wurare da dama. Yace was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhum wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada, dhalika al-fawz al-azim. Waɗannan da suka yi riga shiga addini, as-sabiqun, wanda suka zo farko farko shiga addini, min al watan al-awwalu na farko, min al-muhajirina, daga wanda suka yi hijira, wal ansari, da mutanen Madina, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu anhum. Allah ya yarda da su kuma sun yarda da Allah. Radiyallahu anhum awwalan thumma hum radu anillah. Allah ya yarda su farko, sannan su sun yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar, kuma Allah ya yi tanajin aljanna wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. Wannan ma yabo ne aka yi masu. Sannan ya sake yabon su a cikin Suratul Tauba har yanzu 106 yake 107 ya ce laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauka fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Duka dai wannan yabo ne Allah yake ga waɗancan sahabbai wanda suke sun riga mu da imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa mu tare da su. Sai ya ce mai
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Wallazina kafaru, ku bari in gaya muku ya ku musulmi, lalle watan wallazina kafaru, kuma wanda suke kafirai, ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su masoyan sashe ne. Duk yanda suke, idan suka zo faɗa da ku sukan haɗa kansu. So suna da haɗin kai, ko da kuwa akwai gaba tsakaninsu, amma in ta haɗu da faɗa da musulmi, common enemy, to sukan haɗa kansu. Shi yasa Allah ya ce illa taf'aluhu, idan ba ku aikata irin su yadda suka aikata ba, kuka haɗa kanku. In ba ku yi haka ba, kuka koma wani izaliyun, waɗansu ɗariƙuyun, waɗansu shi'iyun, waɗansu wane ne, babu haɗin kai tsakaninku. In ba ku haɗa kanku ba, takun fitnatun fil ardi, to fitina za ta kasance a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da ɓarna kuma yawa. Dole ne musulmi su haɗa kansu. To a yau ba musuluncin an ƙi haɗa kai, ba arewancin an ƙi haɗa arewar, kowa kawai kansa ya sani. Me amfanin 'yan arewa fi sabil a cikin majalisar nan? Me amfanin 'yan arewa? A zo a ce fi sabilillahi kuna da two-third na majalisa, amma a zo ana zalunci kuna gani, ba za ku iya taimakawa ba, ba za ku haɗa kai ba, har a zo a ci mutuncin ɗan garinku, ɗan ɓangaren ku. Ina ce ningi ɗan arewa ne, amma ya zo ya faɗi gaskiya, yana kuma ba ku da gaskiyar ke. In dai kuna da gaskiya, bai kamata a ce kuna da two-third na majalisa ba, sannan a zo a ce wai an cire shi, an yi suspending nashi saboda ɗaya ya faɗi gaskiya. In ba gaskiya ba ne, ku faɗa mana. Ya ce an yi cure, ku kuka ce an kawo empty budget, da bakin ku kuka faɗa. Tun daga nan ba mu sake jin maganar ba. Ashe empty ɗin nan, ashe an san me aka yi. Eh, ka san shi Baba Biri ya san duk hanyar da zai bi ya kamo ku. Ba dai kun ce kwaɗayi kuke da shi ba, wallahi ya san da zai kamo ku. Ashe cushe aka yi. Kun ce empty budget, ashe ana nan an empty aljihun mutane an tura muku. To yanzu ya zo ya faɗi gaskiya, ya ce an yi cure a cikin budget ɗin nan over a trillion. Duk za ku rarrabe saboda Allah.
Saboda Allah ba ku jin kunya? Kuma duk kun tsufa. Majalisa fa dattijai aka ce ba, ba a ce fa yara ba. Dama can ne inda ake yarantar, amma cikin dattijai ka bisa dattijai waɗannan. To wallahi zan mai da ku majalisar tsofaffi ba dattijai ba, don babu dattako a nan. Daga yan sai koma majalisar ba dattijai ba, tsofaffi, don akwai bambanci tsakanin tsoho da dattijo. Dattijo shine mai shekaru kuma mai dattako, ana ganewa. Don amfanin ku shine waɗancan yaran in sun tada hayaniya ku ɗan kwantar da su. To sai aka waye gari hayaniyar ta dawo a wajen ku. Idan sun yi abun da daidai ba, ku nuna masu hanya. Amfanin dattijo kenan a cikin al'umma. Ya ga jiya, ya ga yau, da san jiya ya san yau. Don haka in an tashi yin abu, ya lurar da yara su dawo su yi abun da ba yake daidai. So muna fatar da Allah ku gyara, amma bai kamata ba a ce yanzu ku kalli an fa da aka zo za a ɗauke CBN ɗin nan, haya haya haya, an yi shiru, kuma ya kai kayansa ya ajiye, har bilan sai ya ɗauke, kuna nan kun saki baki. Yaushe za a zauna fi sabilillah a ce kawai don ɗaya kwaɗayi mun waye gari ba ruwanmu da arewacin, ba ruwanmu da addini, komai aka zo dai shi dai za a ba mu kuɗi to a wuce. Mun zama kamar 'yan kaji, a watsa mana tsaba mu watse, shikenan shikenan, ai abin da aka yi. Ya kamata don Allah ku dawo gaba. Allah ta'ala yake cewa illa taf'aluhu, idan fa ba ku haɗa kai ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, fitina da ɓanna mai yawa za ta kasance a bayan ƙasa. Har yanzu ba ku yi magana ba, ku ce lalle a kawo tsare a arewa. Ina sojojinmu, ina makaman, ina kaza, ina kuɗin makaman ke tafiya? Duk aikin dattijai ne, ku bincika. A yi summoning shugaban ƙasa, a yi summoning chief, abin nan, security chiefs, me wai kuɗin nan da ake baku, me ake da su ne? A ce 'yan ta'adda na da makaman da ku ba ku da su, ya ake suke samun wannan galaba? Ya ake kullum abu na ta haɓaka kun kasa magance shi? Wannan aikin ku kenan da ya kamata ku wakilce mu, amma kullum an kashe, an kama, an ɗaure, an yi kaza, har ta kai ana kama 'yan makaranta, 'yan primary school, 'yan primary schools wanda waɗansu ba su kai shekara 10 ba ma fa, amma suna hannun mutanen nan, kuma an yi shiru. In aka taso hayaniya da kasan wani gishirin Andrews, kamar an jefa ainihin dutse a cikin Coke, sai ga ta yi fu, an jima kenan ta kwanta. To bai kamata mu zauna a haka ba. Ya kamata lalle a ci gaba da magana har sai an gano root cause na wannan insecurity. Ko da yake an ce kuma da ku ake cin kuɗin security, haka dai wani ɗan majalisa ya faɗa. Don haka yana da kyau don Allah ku cire kwaɗayi. Kuɗin na ina za ku kai su? Kuna da su, ba nan dai rufin asiri dai kam. Da yawan ku kuna da abun rufin asiri, to kuma me kuke nema? Ku zo don Allah ku yi kishin arewan nan, ku yi kishin addinin nan, mu samu wannan rashin tsaro ya kau. Amma kullum a ce mu dai arewa ga mu nan kullum mu ne baya, education mu ne baya, health sector mu ne baya, security mu ne baya, komai ga mu nan an mai da mu wani cima kwance. Allah ya shirya da mu. To Allah ya ce a gaya mana illa taf'aluhu, in ba ku haɗa kanku ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wannan aya na cewa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd tana da ƴan uwa da yawa. A cikin suratul Ma'ida mun karanto kusan guda biyu ko uku. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Ya ku wanda kuke masu imani, kar ku riƙi Yahuda da Nasara su zama soyanku, su zama abokan kud da kud na mu'amala na ku, bar ƴan uwanku. Ku sani sashen su masoyan sashe ne. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum, inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Duk wanda ya ce zai jibince su daga cikin ku ce shi ma ya koma a cikin su. Aya ta 50 kenan. 57 kuma ya sake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Kada ku riƙe wanda suka riƙe addinin ku da izgili, ku ɗauke su masoyan ku. A cikin suratul Ali Imran ya yake cewa la yattakhidhul mu'minuna kafirina awliya min dunil mu'minin. A cikin suratul Mumtahana, Allahu tabaraka, suratul Mujadala Mumtahana, Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi aduwwakum awliya. To sau nawa Allah zai gaya mana cewa mu zo mu so junanmu, mu so junanmu, mu yi kishin junanmu, mu ƙaunaci junanmu?
Amma in kana neman wanda baya son kansa, bai son ɗan uwansa, ka samu ɗan arewa. Shi duk abin da ya samu sai dai waninsa, amma nashi baya son ya zo kusa da shi, baya son nasa ya ƙaru. Shi yasa arewan ta ƙi ci gaba. Kun ci amanar Allah, kun ci amanar manzon Allah, kun ci amanar addini, kun ci amanar arewa, kun ci amanar Sardauna. Allah ya isa musu. Sardauna ba haka ya muna ba, ba kuma tarbiyyar da ya ba 'yan arewa kenan ba. Duk wanda ake ji da su a sama duka ƙarƙashin tarbiyyar Sardauna ne. To amma ku me kuka yi don ku yi koyi da shi? Allah ta'ala ya ba ku ikon gyarawa. Sai ya ce mai
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Wallazina amanu, kuma waɗannan da suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira zuwa Madina, wal wajahadu, kuma suka yi jihadi fi sabilillahi, domin daga addinin Allah. Wallazina awaw, da kuma waɗannan da suka tattaro suka ba su masauki, wa nasaru, kuma suka taimake su, ulaika humul mu'minun haqqa, waɗannan su ne mu'mini na gaskiya. Yanzu wannan su suna da stamp kenan, approval daga wajen Allah, imanin su imani na gaskiya. To kai mai zagin su, ya tabbatar da imaninka? Waye ya tabbatar da imanin? Ko Burtai ma bai yarda da kai, ballantana Allah. Amma ka kalli fa, walladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru, sai Allah ce ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗansu ne masu imani na gaskiya. Kenan duk wanda ba su ba sai an je wajen Allah. Allah bai tabbatar da imaninsa. Da ni da ku duka ba ma cikin wanda aka ce mu'min haqqa. Su kaɗai ke da wannan approval daga wajen Allah, su kaɗai ke da sa hannun Allah cewa imaninsu na gaskiya ne. To sun da Allah ya ce su ne masu imani na gaskiya, kai ka zo ka ce kafirai ne, azzalumai ne, munafukai ne. Da Allah me kake so mu kira ka banda kafiri? Tunda ka Allah ya ce kaza, kai ka ce ba haka ba ne. Allah ya ce masu imani na gaskiya, kai kuma ɗan shi'a ka ce a'a, azzalumai ne, kafirai ne, fasikai ne, ‘yan zina ne. Fi sabil, to in ma ‘yan zina ne, su suka yi zinar? Duk wanda ya wa addinin hidima, duk wanda zai wa addinin hidima koma bayan sahabban nan ne. Shi yasa Allah ya kira su masu imani na gaskiya, kuma ya ce lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara daga wajen Allah ta musamman, wa rizqun karim, da wani arziki na girmamawa, in ji Allah. To sai kuma mu ya ku bayi fa.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Wallazina amanu min ba'du, waɗanda suka yi imani bayan waɗancan, kenan bayan sahabban nan, da ni da ku duk mun shiga, har ma waɗanda suka yi hijira bayan su ɗin, wa hajaru wa jahadu ma'akum, suka yi hijira kuma suka yi jihadi tare da ku, fa ulaika minkum, waɗannan suna cikin ku kam. Amma bai ce mu'min haqqa ba. Wancan stamp ya ƙare daga gare su, an gama wannan stamp. Duk wanda zai biyo bayan su sai dai ya fafatuka da ya samu wannan stamp ɗin. Amma su an riga an yi signing cewa Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya da mu'minan nan lokacin suke ma mubaya'a ƙarƙashin itaciyar magariya. Radiyallahu anhum wa radu anhu, sai Allah ya yarda su, sun yarda da shi. To shine Allah ta'ala yake cewa fa ulaika minkum, wanda suka zo bayan ku suna cikin ku, suna cikin ku da imani. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Masu zumunta, masu ainihin ma'abota zumunta, to sashen su shine mafi cancanta da sashi a cikin littafin Allah. Bi ma'ana kafin saukar da ayar gado, wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, aka zo aka haɗa su waje ɗaya, kai ka je ka saukar da wane, kai ka saukar da wane, da shi ba wanda ya hijira da wanda ya bashi masauki sun zama ƴan uwan juna, wanda in ɗayansu ya mutu ɗaya zai ci gadonsa.
To bayan da musulunci ya yi ƙarfi, aka saukar da Suratul Nisa, aka ce wancan na cin gado tsakanin muhajirin da ansar an soke shi. Yanzu kan yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan ila akhir al-aya, da kuma lakum nisfu ma taraka azwajukum ila akhir al-aya. To wannan aya tana nuna cewa yanzu an dawo da gado zuwa ga 'yan uwantaka ta jini. Zancen gado ta 'yan uwantaka ta hijira an soke ta, yanzu an dawo da 'yan uwantaka ta jini. Yusikumullahu fi auladikum, Allah na maku wasiya game da 'ya'yanku. Ga yanda za a raba gado in ka mutu: 'ya'yanka maza kaza, mata kaza, matanku kaza, mazanku kaza, kawunnanku, baffanninku, duka kowa an bashi nasa kaso. Don haka yanzu babu sauran cewa muhajirun da ansar su gadi junansu. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Hakika Allah masani daga dukkan komai, ya san abin da ya dace, ya san lokacin da ya dace da inda ya dace. Wannan shine ƙarshen Suratul Anfal. Kai tsaye za mu shiga sabuwar sura, Suratul Tauba. Allah ya ce me?
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Suratul Tauba madniya, wannan sura ana kiranta Suratul Tauba kuma tana cikin surorin Madina. In fa ita ce sura ta ƙarshe da ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 9 bayan hijira, bayan an dawo daga yaƙin Tabuka. Ana kiranta Suratul Tauba kuma ana kiranta ainihin Suratul Bara'a, Suratul Bara'a ko Suratul Tauba. Wa hiya madniya, sura ce ta Madina, tana da ayoyi 128. Wannan sura abin da take karantawa shine ya za a yi zamantakewa, tunda wancan ta gaya mun da ake Suratul Anfal ta karantar da mu zamantakewa tsakanin ku musulmi da yadda ya kamata, wattaqullahu aslihu zata bainakum. Yanzu kuma za a yi magana ya ya kamata, domin tana karantar da yankewa daga dukkan kafirai. Musulmi ba ruwansa da kafiri, amma akwai abun da ya zama dole mu'amala ta haɗa ku da shi. To idan an samu kafirai ana zaune tare da su, ya ya kamata a yi mu'amala da su? Abun da suran ke karantawa kenan. Suratul Anfal ta gaya mana yadda kamata ku yi mu'amala tsakanin ku musulmi da musulmi. To yanzu kuma za ta karantar da mu, Suratul Tauba za ta karantar da mu mu'amala tsakanin kafiran da ya zama dole mu zauna da su. Kamar yanzu Najeriya, kaga ai wake da shinkafa ne, ba kuma yanda za ba wanda zai ce ya kori wani. To ya ya kamata mu yi zaman mu'amala da mutanen nan? Shine abin da Suratul Tauba za ta karantar da mu. Kafirai iri uku ne. Na farko akwai kafirai 'yan al'ada, su ne masu addinin gargajiya, masu bautar gumaka da tsumburbura da masu wajen bokaye, duk waɗannan kafirai ne. Sannan kafirai kashi na biyu su ne ahalul kitabi, wanda aka ba su littafi, Yahuda da Nasara, su ma kafirai ne. Don Allah da kansa ya ce innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannam. Lalle wanda suka kafirai ga cikin Ahlul kitabi, Yahuda da Nasara da kuma mushrikai, suna cikin wutar jahannam. To bayan su kuma sai kafirin kafiri, kafiri na uku kenan, shine munafiki. Shi kan munafiki muna tare da shi tsundum, tare muke ci, tare muke sha, tare muke kwana, tare muke sallah da hajji da komai, amma bala'insa ya fi na waɗancan kafiran guda biyu. Ƙiyayyarsa da addinin musulunci da ɓannar da munafiki yau addinin musulunci ta fi ta kafirai. Ba don munafukai ba, wallahi ba za a iya da addini ba. Ka je ka duba kaf duk inda aka ci nasara akan addini, munafukai aka haɗa da su. Duk inda aka ci nasara. Yanzu duk yaƙe-yaƙen da ake a Yemen da su a Syria da Iraqi da Libya, duk da munafukai aka haɗa baki. Da munafukai aka haɗa baki a tumɓuke wancan, a sa wancan, domin a kafa su a dinga juya su. Kuma yanzu sai da kafirai suka tabbatar da cewa duk wanda zai shugabanci musulmai A ƙasashen musulmi. To sai sun zaɓo irin nasu. Munafiki kenan, wanda sai abun da suke so shi zai yi. Shine za a gani a Saudiya irin sa ne, a Syria, a ina gashi nan sai wanda suka saka, wanda sai abun da suka ce zai yi. Don haka ku musulmi, ku je ku yi ta sallah kawai, amma duk abin da muke so shi shugabannin ku za mu sai musu ga abin da muke so kuma shi za ku yi. To waɗannan su ne kashi na uku. To dukkansu za a ambaci siffofinsu da yadda ya kamata a yi mu'amala da su. Kafin saukar da wannan sura, suratul Tauba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi fatahu Makka shekara ta 8, a shekara ta 9 lokacin aikin hajji ya zo. Yanzu kaga an ci Makka da yaƙi, ta zama ƙarƙashin daula Islamiyya. Jiya mun karanto bayan an gama fatahu Makka, ar-Rasul sallallahu alaihi ya je yaƙin Hunain, wanda aka samu ganima mai yawa. To bayan yaƙin Hunain aka dawo, an dawo Madina, ya naɗa gwamnansa a Makka. To da shekara ta zo kafin watan sabuwar shekara kenan, domin an yaƙin Hunain a cikin watan Shawwal. Bayan an ci Makka da yaƙi a cikin watan Shawwal aka yaƙin Hunain. To kaga Zulqa'ada, Zulhijja kenan, shekara ma bata zagayo ba. Sai ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yana so ya je ya aikin haji, sai ce kai, kuma shi baya so ya ga abun da Qurayshawan nan suke aikatawa, ma'ana waɗanda suka rage, waɗanda suke ɗawafi tsirara ɗin nan, baya so ya ga ana ɗawafi tsirara da sauran al'adunsu da suke yi wanda suke ba su da kyau. To sai ya naɗa Sayyidina Abubakar, ya ce Sayyidina Abubakar ne amirul hajji, ka jagoranci musulmi a je a yi aikin hajji. Ina fata an fahimta. Sayyidina Abubakar ya tafi, ya jagoranci al'umma, an tafi wajen aikin hajji. Bayan ya tafi da kwana ɗaya biyu, sai ga Jibril ya sauko da suratul Bara'a. Dama akwai alkawari tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗansu ƙabilu na Larabawa cewa babu yaƙi tsakaninmu zuwa shekara kaza, waɗansu ma zuwa wata 4, cewa a ɗaga yaƙi babu shi, mu ba da mu samu zaman lafiya zuwa wata 4. To sai ga suratul Bara'a ta sauka cewa yanzu gaba ɗaya ma ana so a yanke alaƙa da su kafirai duka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Sayyidina Abubakar ya tafi, sai ta da Sayyidina Ali da waɗannan ayoyi guda 32 tun daga farkon wannan sura har zuwa aya ta 32, cewa Sayyidina Ali, ka je ka samu Sayyidina Abubakar, ka ce na aiko ka, amma ba matsayin amirul hajji ba, shi yana nan matsayinsa na amirul hajji. Kai aikin da nake so ka yi shine ka zagaya cikin musulmi a filin Arafa da kuma ainihin cikin Ka'aba, ka karanta waɗannan ayoyi cewa ga abin da Allah ya ce ya yanke alaƙa tsakaninmu da su bayan wata 4. Duk wanda yake ba musulmi ba an ba shi dama zuwa wata 4, daga wata 4 ko dai ya musulunta ko ya sa inda dare ya masa. To kaga suran ta sauko da me? Da ƙyacewa da azaba. Wannan shine dalili na farko da malamai suke cewa shi yasa suratul Tauba ba ta da bismillahir rahmanir rahim. Saboda duk inda ka ji an ce bismillahi arrahmani arrahim, to akwai tausayi a ciki, akwai rahama. To kuma ta zo ta cin rahaman ne da tausayin. Babu sauran rahama da tsakanin Allah da kafirai, tsakanin manzo Allah da mushrikai. Don haka ba buƙata a ce bismillahir rahmanir rahim. Magana ta biyu suka ce al'ada ce ta Larabawa, duk sanda aka rubuta alkawari, in an yi alkawari akan rubuta, to in an warware alkawarin, wasiƙar da za a rubuta aika ta warware alkawarin da aka yi, ba a rubuta bismillahir rahmanir rahim, saboda bai kamata a shigar da Allah a cikin abin da ya shafi warware alkawari ba. Kaga hatta su sun san girman Allah, amma sanin girman banza tunda ba ku bauta masa. To yanzu al'adar su ne duk sanda aka warware alkawari, in za a rubuta wasiƙu zuwa ga inda za a aika da su cewa an warware alkawarin da aka yi, to ba a sa sunan Allah, ba a sa sunan Allah, sai dai kawai a rubuta haka.
To sai Allah ya bi musu da wannan al'ada ta su, aka saukar da Suratul Tauba babu Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, magana ta uku kenan, me yasa ba ta da basmala? Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce na tambayi Usman Ibn Affan cewa ya khalifata Rasulillah, kai ne kai jagorancin a tattara Alqur'ani, standardization na Alqur'ani. Na duba na ga Suratul Tauba ba ta da basmala, ba ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Me yasa ne? Yace ar-rasul sallallahu alaihi, inji Usman Ibn Affan, ya ce zamanin manzo Allah alaihi salatu wassalam ana saukar da wahayi. Duk sanda aka saukar da wahayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu rubuta masa, sakatarorinsa, sai ya ce ku rubuta wannan ayoyin a cikin inda ku rubuta sura mai magana akan kaza da kaza. Wannan ayar ma ku rubuta ta a cikin sura mai magana akan kaza da kaza. Idan sabuwar sura ce ta sauka, Annabi yakan ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan Jibril ya zo, yakan zo da Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk sanda Jibril ya ambaci Bismillahir Rahmanir Rahim, Annabi ya san sabuwar sura ce, sai ya ce a rubuta ta daban. Ya ce to aka saukar da Suratul Tauba, ita dai ba a ce a rubuta cikin wata sura ba, ballanta mu ce dan ware wata sura ce. Sannan kuma ba a ce Bismillahir Rahmanir Rahim ba. Sai muga cewa to yanzu me take karantarwa? Sai muka duba sura da take kusa da alaka da ita, babu kamar Suratul Anfal. To shi yasa sai muka sanya ta tsakanin Suratul Anfal da kuma me? Suratul Yunus. Tsakanin sura ta 8 da ta 10, sai muka cusa ita Suratul Tauba a wajen, muka haɗa ta da Anfal, tunda duk abin da suke kusan karantawa iri ɗaya ne, mu'amalat. To amma kuma tunda babu Bismillahir Rahmanir Rahim, mu ba za mu ƙara Bismillahir Rahmanir, yanda Annabi ya barta haka za mu barta. Wannan shine zance na uku. To a farkon suran sai Allah ya fara da zare takobi, ya ce bara'atu min Allah, ga fito na fito daga wajen Allah, ba ni ba ku, shine bara'a. To ashe kaga wannan suna da ake saka bai dace ba, Bara'atu. Ko ba akwai sunan Bara'atu ba? Barrantacciya. To daga me kika barranta yake Bara'atu? Da haka duk sunan da za a saka ya kamata a nemi ma'anarsa. Bara'atu yana nufin barranta, ba ni ba ku. Kun san kalman da Bahaushe ya ce baran baran, to shine bara'atu. Da haka bara'atu, sanu baran baran. Allah ya ce na yi baran baran da ku, shine bara'atu. Bara'atu min Allah wa rasulai, ga sanarwa ta baran baran, ba ni ba ku, daga Allah da manzonsa. Ilal ladina ahadtum minal mushrikin. Wannan barrantan tana nan, mun aiko ta zuwa ga waɗannan da kuka yi alƙawari da su daga cikin mushrikai. Kun yi alƙawari da su zuwa wata 3, akwai wanda suke less than wata 3, wata 4, akwai wanda sun zama fiye da wata 4. To sai Allah ta'ala ce fasihu fil ardi. Sanarwan shine ku yi tafiya a cikin ƙasa ku mushrikai arba'at ashhur, watanni guda 4 kenan, daga lokaci, daga ranar sallah yawmun nahar da aka karanta wannan ayoyin, kaga kwana 10 na Zulhijja sun tafi, ko ba haka ba? Saura kwana 20. To kaga kana da Zulqa'ada wata ɗaya, amin, kana da Al-Muharram wata ɗaya, kana da Safar wata na biyu, kana da Rabiul Awwal, ko Rabiul Awwal shine wata na uku, ko? To cikin Rabiul Thani sai a ɗauko 20 ɗin can na Rabiul na Zulhijja, sai a ƙirga 10 na cikin Rabiul Thani. Daga 10 ga watan Rabiul Thani shikenan alƙawari ya ƙare, duk inda aka mushriki a kashe shi. Wannan shine kalman bara'a. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, ku yi tafiya a cikin ƙasa har watanni 4, an ba ku dama. Wa'alamu, amma ku sani cewa annakum ghairu mu'jizillah, ko ba ku buwayi Allah ba, ba wanda ya gagari Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa anna Allaha mukhzil kafirin, kuma hakika Allah mai tozarta kafirai ne, mai wulaƙanta su ne, sai sun tozarta sun kaskanta tun a duniya, ballantana kuma kiyama. Sai ya ce mai
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Yanzu an aika Sayyidina Ali bayan tafiyar Sayyidina Abubakar da mahajjata. Abubakar ya tafi da mahajjata a matsayin Amirul Hajj. To ga Sayyidina Ali kuma ya zo. Sun je za su yi sallar asuba, sai suka ji kukan raƙumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi ya ba Sayyidina Ali raƙumarsa ya tafi da ita a matsayin ambasadansa, kuma ya je da motar Mr. President. Aka je, sun je za a yi iƙama, kawai sai suka ji kukan raƙumar manzon Allah sallallahu alaihi, wanda yake nuna ma irin kaifin hankalin sahabbai, sun san hatta kukan raƙumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna jin ta, sai Abubakar ce, "Ku tsaya, ina jin kuka kamar na raƙumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ku jira, ba za mu yi sallah ba sai ya iso. Watakila Annabi ya canja shawara bayan mun zo, ya zo shi ma ya aikin haji. Kila mu yi gamdakatar mu samu yau Annabi jagorance mu aikin haji." Suka tsaya suna jira, sai ga raƙuma ta iso. Amma wa ke saman raƙumar? Sayyidina Ali. Sai Abubakar ce, "Ya Ali, amirun anta am ma'amur? Annabi ya aiko ka ne an canza ni a matsayin amirul mu'minin an baka, ko kuwa akwai wani saƙo da ka zo da shi?" Yace, "Bal ma'amurun ya Ababakar." Yace, "A'a, ni umarni aka bani kawai, kana nan a matsayinka na amirul mu'minin, amma ga ayoyi sun sauka na Suratul Bara'a, Suratul Tauba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zo in karanta su a yawmul hajjil akbar, ranan hajji babba shine ranan sallah. Ya ce in karanta su gaban dukkan mahajjata, da musulmi da wanda ba musulmi ba." An ce ana, please staff na Lotus Capital za su yi addressing mata a ƙarshen tafsir. Da Allah a rage 10 minutes a ƙarshe don a ba su dama. Na'am, so yanzu Sayyidina Ali ya ce an ba shi saƙo ne ya zo ya idar ranar sallah da kuma ran Arafa. Ya je filin Arafa ya karanta wannan ayoyi. Ya je kuma ranar sallah ana ɗawafi ya dinga bi yana karanta ayoyi. Don haka haka Sayyidina Ali a filin Arafa aikinsa kenan, ya dinga zagayawa: bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillahi wa anna Allaha mukhzil kafirin, wa adhanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Haka ya dinga karanta su har aka sauka Arafa. Haka kuma ranar sallah ya je kuma yana zagayawa. To shine Allah yake gaya mana cewa adhanu min Allah, ga kuma sanarwa daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa rasuli, shi da manzansa, ilan nasi, zuwa ga mutane baki ɗaya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, yawmal hajjil akbari, a ranar hajji mafi girma. Menene yawmal hajjil akbar? Malamai suka ce shine ranar sallah, domin a wannan rana dukkan ayyukan aikin hajji sun fi yawa a ranar sallah bisa ga dukkan sauran kwanakin. In ka duba tun daga ran da aka ɗauki niyyar aikin hajji, ranar 8 ga wata, ranar 8 ga wata babu wani aiki, niyyar ce kawai, sai zuwa Mina a je a yi sallolin da aka saba, ƙasru. Sannan ranar Arafat shi ma babu waɗansu ayyuka masu yawa daga sallan nan guda biyu sai addu'o'i. Amma ranar sallah an kira ta yawmul hajjil akbar saboda a ranan akwai activities sun kai guda biyar. Na farko akwai jifa, jifa shaiɗan, akwai aski, akwai yanka, akwai ɗawafi, akwai sa'ayi. To babu wata rana da ke da waɗannan abubuwan sai ita, shi yasa aka kira ta yawmul hajjil akbar. Shi ne cewa adhanu min Allah wa rasulihi, sanarwa daga Allah da manzansa, ilan nasu, zuwa ga mutane, yawmul hajjil akbar, a ranan hajji mafi girma, cewa annallaha bari'un, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya barranta, ba shi ba mushrikai, ai bari'un minal mushrikina, yayi baram-baram da mushrikai, wa rasuluhu, da kuma manzansa. Bi ma'ana manzon shi ma bari'un.
Wannan balaga ce ta Alkur'ani da yanda tsani yake, annallaha wa rasulahu bari'un minal mushrikin. An gane? Lalle Allah da manzon sun barranta daga mushrikai. Amma sai Allah ya gabata ce annallaha bari'un minal mushrikin. Lalle Allah ya barranta daga mushrikai. Sai ce wa rasuluhu bari'un minal mushrikin. Shi ma manzonsa ya barranta daga mushrikai. Da haka kuskure ne ka karanta annallaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Wani ya karanta wannan a cikin zaga akan samu wannan kuskure. Yace annallaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Allah ya barranta da mushrikai daga mushrikai, kuma ya barranta da manzonsa. Kenan yanzu manzon shi ma ya shiga cikin wanda Allah ya baran-baran da shi. In dai ka mai da shi wa rasuli, sai dai wa rasulu sai zama mubtadan sani, ya zama mubtada ne na biyu. Wancan annallaha ya zama ismu anna ne, saboda anna ce ta canza sai koma Allah. Amma da za a ce babu anna din, sai ya ce Allahu bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, Allah ya barranta da mushrikai shi da manzonsa. To amma wa rasuluhu ɗin nan damma ne, kada wanda ya ce wa rasulihi ko wa rasula, wa rasuluhu. Duk da yake ce akwai malaman larabci ke ɗaukan wancan annan su dawo ma da manzo Allah ita a nan, su ce wa rasulahu kenan wa anna rasulahu bari'un minal mushrikin. Amma malamai suka ce a wannan ba daidai ba ne, daidan shine wa rasuluhu. Sai Allah ya ce fa in tubtum, idan ku mushrikai kun tuba daga shirka kuka tuba, fa huwa khairul lakum, shi fi alkhairi gare ku, zo ku yi musulunci. Wa in tawallaitum, amma idan kuka juya baya bayan watannin nan guda 4 ba ku musulunta ba, fa'alamu, ku sani, annakum ghairu mu'jizillah, haƙiƙa ku ba ku buwayi Allah ba, a duk inda kuka shiga Allah zai kama ku. Wa bashiril ladina kafaru, kayi bushara ga wanda suke kafirai, bi azabin alim, da azaba mai raɗi, in ji Allah. Sai ya ce me?
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Yace illal ladina ahadtum, sai fa daga cikin mushrikai ɗin nan, ay minal mushrikina, sai fa wanda suke kun yi alƙawari da su daga cikin mushrikai, thumma lam yanqusukum shay'an, sannan ba su rage muku komai ba a cikin alƙawarin ku. A wata ƙira'a Ibn Abbas yakan karanta thumma lam yanqudukum shay'a, sannan ba su warware muku wani abu na alƙawarin ku ba. Ko da sun yi alƙawarin ya kasance more than 4 months da Allah ya yanke, in alƙawarin da ke tsakaninku da su ya wuce wata 4, amma dai su ba su warware alƙawari ba, saba alƙawari ba, to ku cika masu alƙawarinsu. Amma in ba su ba, da wanda ya warware da wanda yake ƙasa da huɗu da wata 4, duk an ba su wata 4, ko musulunci ko kuma takobi ya hau kan mutum. Shine yake cewa illal ladina ahadtum minal mushrikin, sai fa wanda kuka yi alƙawari da su daga cikin mushrikai, thumma lam yanqusukum shay'an, sannan ba su rage muku komai na alƙawarin ku, ba su warware ba, wa lam yuzahiru alaikum ahada, kun ba su taimaki wani akan ku ba, ba wanda suka taimaka a yaƙe ku, ba su je suka kai taimakon sojoji ga wani group da yake yaƙar ku ba. To irin waɗannan mutane fa atimmu ilaihim ahadahum, su kan ku cika masu alƙawarin su, alƙawarin da kuka yi da su ku bari sai ya cika sannan, ai ila muddatihim, zuwa lokacin su. Ko da ya wace wata 4, to an ba ku dama ku cika alƙawari, tunda da ba su warware nasu alƙawari ba, ba su kuma taimaki wani akan ku ba. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, haƙiƙa Allah yana son masu jin tsoronsa, masu ainihin tsare dokokinsa. Sai ce fa idan salakha al-ashhurul hurum.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Fa idan salakha al-ashhurul hurum, idan watannin nan masu alfarma suka shuɗe, bi ma'ana suka wuce. Yanzu ashhurul hurum ai kaga an zo da ayar ne a Cikin watan me? Watan Shawwal, watan abin nan, watan Zulhijja, 10 gare shi. Kaga ga Muharram ko? Kaga watanni masu alfarma kenan. To kuma ana da Safar da Rabi'u Awwal da Rabi'u Thani. To ya ce idan watanni masu alfarma suka wuce, faqtul mushrikeena haythu wajadtumuhum, ku kashe mushrikai duk inda kuka same su. Kada wanda aka sake ganin su a garin Makka, ƙasa mai tsarki, bayan da aka ci ta da yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa kada a taɓa barin wani mushriki ya shiga Makka da Madina. To amma yau mun kai ga 'yan iya ne su ɗan amarya, an ce a ai tourism ne. Eh, ba tura suna so ba. Ɗan amarya ya ce yanzu ana iya shiga, yanzu kafirai suna shiga, wai tourism ne, wai tourism. Amma a da ba a yadda ba, ba a yadda ba, ba a yadda kafiri ya shiga Makka ba. Kuma kana zuwa za an ce nan Muslim ga hanyar ku. Amma yanzu an ce wai tourism ne, saboda haka su je su ga abin da ake yi. To shine Allah ta'ala ya ce idan watannin suka wuce, faqtul mushrikeena haythu wajadtumuhum, ku kashe mushrikai duk inda kuka same su, wa khuduhum, kuma ku kama su, kuma da su fursunonin yaƙi da bayi, wahsuruhum, kuma ku tsare su, wa qa'udu lahum kull marsadin, ku toshe masu duk wata kafa da za su shigo. Wannan shine aikin immigration. Dan haka almarsad yana nufin border. Dan haka duk wata border da za su shigo inda kuke, to ku toshe ta. Aikin immigration ne, Qur'ani ya ambaci tun shekara dubbai da suka wuce. Da aka tura ba kuka ƙirƙiro immigration ba, Qur'ani ya ƙirƙiro shi. Aikin immigration su san waye baƙin haure, su waye za su shigo, da me suka shigo, da me za su fita, wa zai fita a cikin ku, yaushe ya dawo, aikin su ne. Kuma gashi nan Qur'ani ya ambata. Da haka ina immigration, ku zo ga ayar ku. Yace wa qawdu lahum kull marsadin, ku toshe masu duk wata kafa, duk wata boda inda za su shigo ƙasar ku, kar ku yadda sai da izinin ku. Sai an san me mutum ya zo da shi, me ya kawo, me zai je ya yi. Amma fa in tabu, idan sun tuba daga kafirci da shirkan da suke yi, wa aqamu salata wa atu zakata, suka tsaye da zakka, sallah, kuma suka ba da zakka. Sai ya ce fa khallu sabilan, to ku sake su tafi kawai, ku ƙyale su. Waɗannan cikin ginshikan addinin musulunci guda biyar. Buniyal islamu ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis sala, wa ita'iz zaka, wa sawmi Ramadan, wa hajjil bait. Sune ginshikai guda uku: kalman shahada ko tsaye da sallah, bayar da zakka, azumi da me? Da hajji. To a cikin biyar ɗin nan, uku daga cikin su duk wanda ya ba su kashe shi ake yi. Na farko shine kalmar shahada. Duk wanda bai yi kalmar shahada ba kashe shi ake yi, ko kuma yi kalmar shahadan ya fita, ya yi ridda. Na biyu, tsaye da sallah. Duk wanda baya sallah kashe shi ake yi a musulunci. Za a kira shi a ce ya aka yi baka sallah? Ka yarda da sallar? Eh. To me yasa baka yi? Haka kawai bana yi. Sai a ce to a ƙyale shi daga yanzu zuwa azhar. In azhar ta yi sai a sa mai ido, har in mukhtarin ta ya wuce, laluri ya shiga, bai yi sallah ba, sai a kashe shi. Amma ya kace me yasa baka sallah? Ce to ni ina shakkar farlancin ta, ban sani ba ko farilla ko ba farilla ba. Sai a ce to an baka kwana 3. Kwana 3 in bai sallah ba a kashe shi. Na biyu kenan. Na uku shine zakka. Duk mutumin da ya hana zakka kashe shi ake yi. Waɗannan saboda me? Saboda su ne manya-manyan ginshiƙai guda uku da su ake kafa addini. Sai da imani, sai da sallah, ko sai da dukiya. Ina fata an fahimta. To amma kuma ta wani ɓangaren kuma guda biyu, ginshiƙai guda biyu na masu kuɗi ne, saura na talakawa ne. Kalman shahada da sallah da azumi na talakawa ne, ko? Amma hajji da mai da zakka na masu dala'ilul khairat ne. In ba ka da dala'ilu, ina zancen aiki hajji? Ko ba haka ba? Sai da dala'ilul khairat za ka yi zakka, za ka yi hajji. To yanzu waɗannan guda uku shine Allah ta'ala ce fa in tabu, idan sun tuba kenan sun yi kalman shahada, wa aqamu salata, suka kuma tsaye da sallah, wa atawu zakata, suka ba da zakka, sun zama mai musulmi cikakku. Haka fa khallu sabilahum, sai ku ƙyale su. An gane? Amma ɗayan su mutum ya bari za a kashe shi. Shine Allah ta'ala ce inna Allaha ghafurun, haqiqa Allah mai yawan gafara ne, rahimun ko mai jinkai. Sai ce wa in ahadun.
وإن أحد من من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
To, ga wani watan hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai wanda suke kafirai ne, kuma abun da ake gaya musu game da musulunci a waje daban ne da abin da mu muka sani a ciki. To ya za a yi su san cewa musulunci gaskiya ne, ko abin da ake gaya musu a cocinsu da sauransu ba gaskiya ba ne? Domin mafi yawa, musamman a Najeriya, gaba mai tsanani da aka haddasa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ta samo asali a coci ne. Saboda me? Su fastoci ba sa son a musulunta, saboda in an musulunta an rage musu jari. Yawan mutanenka a coci yawan kuɗinka. To in kuma aka musulunta an rage ma jari. Da haka kullum abin da suke gaya mabiyansu, musulunci ta'addanci ne, kisa ne, kaza ne, musulmi ba sa ƙaunar ku, ba sa son ku, ba sa kaza. Shi yasa su kuma da sun fito da sun ga musulmi, sai ga kai da ganin yanayinsa ka san cewa haushinka yake ji. Ɗan abu kaɗan sai ga kamar ya cinye ka, kamar ya kashe ka, saboda a coci haka ake gaya masa. Mu kuma na nan ba ruwanmu. To shi yasa shari'ar musulunci ta ce idan an samu wanda ba musulmi ba ya shigo cikin musulmi, matuƙar aka tabbatar da amincinsa cewa ba ya shigo ba ne don rahoto, ba kuma ya shigo ba ne don wata ɓanna, to a ƙyale shi ga yanayin da musulmi suke. A nan ne zai tabbata abin da ake gaya masa ga musulunci ƙarya ne. Yanzu duk wanda suke kallon musulunci a social media ba za su karɓi musulunci ba. Domin social media, abin nan, abin ina nufin media na su internet da sauransu, su television, su CNN ko da su BBC, ba a taɓa nuna maka gaskiyar addinin musulunci. Shi yasa da yawan turawa sukan shiga su yi karatu sai su musulunta. Amma in dai za a bi media ne na CNN da BBC, wallahi ba za a yi musuluncin ba. Saboda kullum abin da za a nuno ta'addanci, kisa. Gashi an haddasa fitina tsakaninmu mu musulmin. Turawan su suka kunna wuta a Yemen, suka kunna ta a Syria, suka kunna ta a Iraki, suka kunna a Libya. In ma an sai ce kun gani musulmi ma tsakanin su da suke kashe kansu. To ina ta ga ku wanda ba musulmi ba. Amma in mutum ya zo ya karanta musulunci ko ya zauna da musulmin kirki, to zai gane cewa abin da ake nuna masa a media ƙarya ne. To shi yasa ayan ta zo take magana a kansa cewa in ahadun minal mushrikeena istajaraka, idan aka samu ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi maƙwabtaka da kai, ya zo ya zauna da kai, Allah ce fa'ajirhu, to ka amintar da shi, ka zauna da shi ɗin, hatta yasma'a kamar kalam Allah, har ya ji maganar Allah. Shi yasa wanda ba musulmi ba, in dai ba an fahimci cewa ya zo da wata manufa mummuna ba ne, ko zuwa ya masallaci ce yana saurari wa'azi, a ƙyale shi ya saurara. Ta yi ya kasance wannan abu ya san sanadiyar musuluntarsa. Dukka kuma ɗabi'unmu ɗin su ne za su bayyanar da addinin. Matsalar da aka samu shine sai ɗabi'ar tamu ta kuma bambanta da addinin namu. Da a ce muna ɗabi'ar da addini ya umurta, muka riƙe gaskiya da amana da cika alkawari kamar yadda magabatanmu suka yi, da da yawa za ga cewa an girmama mu ko an so addini. Da an so addinin. To amma an waye gare yau musulmi ba gaskiya, ba amana, ba cika alkawari. Ka shanye giyarsu, ka cinye matansu, ka ci aladansu, ka to kuma ka ce musu arna. To arna guda nawa? Don haka in kana so a karɓi addininka, dole sai ka bambanta da su. Kai ga abin da addininka ya tsara na gaskiya da adalci da riƙon amana da son nuna wa mutum gaskiyar addininka. To wannan shi zai sa a yi sha'awar addinin. Amma matuƙar ya kasance ɗabi'unmu ba su bambanta da nasu ba, to babu yadda za a yi sha'awar addinin. Ba yadda za a yi sha'awar addinin. Yanzu wani bawan Allah ya musuluntar da mutane guda biyu, mutum da matarsa. Mutum da matarsa suka musulunta a hannunsa. To kuma sai je na neman matar. Mijin ya zo ya tarar da su, dalilin riddarsa kenan.
Ya ce musuluncin banja. To kaga da gaskiyarsa, da gaskiyarsa, abinda musulunci ce ai kenan. Kuma ita tunda sabuwar musulunta ce, ya gaya mata cewa ai a musulunci gashi gashi gashi, sai ai wannan abun ake samun aljanna. To kaga duk irin waɗannan, ya za a yi shawar addini da irin waɗannan mutane? Dole sai ɗabi'ar mu ta gyaru, sannan ne za a yi sha'awar addinin. In kana so a yi sha'awar ka, to ka bi addinin. In ka bi yadda addini ya ce, to wallahi tallahi wanda ba musulmi ba ma dole ya sara maka. Su Sardaunan da kuke ana ta girmama su, ana girmama sun yi, sun kwatanta ne, ba wai 100% ba, amma sun kwatanta. Don su ba ruwansu da ainihin rashin adalci ko zalunci ko abin da ya kama da shi. Sannan kuma kaga suna shan giya ne? Kun taɓa ji an ce an ga Sardauna ko Tafawa Ɓalewa shan giya? Kun taɓa ga an ce ga yaniyar Sardauna ko ta Tafawa Ɓalewa? Babu. Sannan in za su je Turai, kayan su suke saka na al'ada, ba wanda taɓa ganin Sardauna ko Tafawa Ɓalewa, kai ko Awolowo ma ka gan shi da irin rigan Turawa, babu. Ba sa sakawa. Saboda me? Suna son su maintain al'ada da addini, kuma sai zama abin girmamawa. Akwai wani clip da na gani lokacin da Tafawa Ɓalewa ya je, John F. Kennedy ya fito da kansa yadda zai je tarbi Tafawa Ɓalewa. Kaga yadda ake girmama bayin Allah ne. Amma yanzu sai ku je sai kawai sai bin su kuke kawai, saboda sun san sun gama da ku. Kun ce da al'ada taku da addinin naku duk ƙauyanci ne, nasu ne mai kyau. Amma da da kuke riƙe addinin ku, riƙe al'adan ku, sai suke sha'awar ku. Kuma sun jarraba ku, sun ga kuna da gaskiya. To amma yanzu kuma ba gaskiyar. Kun kwashe kuɗin kun kai musu, kun ɗauki kayan su kun saka, kun zo abin da suke kuna yi. A je club a sha giya mai tsada, a yi wane ne, a yi da mata, a yi wato yaya kuma za a yi su ce ku musulmi ne? So abin da ke jawo musulunci ɗabi'a mai kyau take jawo mutane zuwa musulunci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka, idan akwai ɗaya daga cikin mushrikai kafirai da ya nemi maƙwabtaka da kai, bi ma'ana ya nemi zama da kai, ko da a estate ne aka ce ga wani arne wanda ba musulmi ba kuna maƙwabtaka da shi, to fa'ajiru hatta yasma'a kalam Allah. Kai ka jawo shi a jiki har ya ji maganar Allah, ka nuna masa ɗabi'a mai kyau. Wannan ɗabi'a taka mai kyau ita za ta sa ya sha'awar addinin naka. Shine ma'anan fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan kuwa ma zuwa yayi a lokacin da ake hijira ya zo cikin ku, to kuma yanzu yana so ya koma, sai Allah ce thumma ablikum amana, sannan ka kai shi inda zai samu aminci. Bi ma'ana ku raka shi a tabbatar ya tsallake kada waɗansu wanda ba musulmi su haɗu su kashe shi, ko kuma saka da waɗansu musulmi su ɗauka ba musulmi ba su kashe shi. Ku raka shi inda zai samu aminci. Shine fa'ajir hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana, sannan ku kai shi inda zai samu aminci. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Saboda su mutane wanda ba san addinin ba, kawai ana gaya musu ne game da addini. Ai musulmi yan ta'adda ne, ai musulmi kawai kisa ne, ai musulmi ba su da aiki sai kisa, sai kabbara, sai wane ne. To wannan ba shi ba ne. Su shigo cikin mu su ga addinin mu kuma kyautata halayen mu da mun nuna su addinin mai kyau ne. Allah ya sa mu dace. Lokaci ya iso, bismillah. Sai ya ce mai
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
Na'am. To yanzu bayan da aka magana akan maƙwabtaka, mai ma'ana jawo wanda ba musulmi a jiki don a nuna masa addini da wancan saba alƙawari da mushrikai suka yi. Saboda haka an ba su wata 4, duk wanda bai canza ba, bai dawo musulunci ba, to ko a kashe shi ko kuma ya san inda dare ya masa. Fa idan salakha al-ashhurul hurum faqtul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wa ahsuruhum wa qawlu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Inna Allaha ghafurur rahim. Shi ce kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun?
Wa inda Allah, inda Allah wa inda rasuli. Yaya za a ce, yaya zai kasance a ce mushrikai suna da alƙawari? Watan ta yaya za a yi mushrikai su samu cikon alƙawari a wajen Allah da inda wajen manzansa? Ta yaya za a yi a ce wannan alƙawarin yana nan? Illal ladina ahadtum inda al-masjidil haram. Sai ba waɗannan da suka yi alƙawari da su a masallaci mai alfarma. Waɗanda kuka yi alƙawari da su a masallaci mai alfarma, ku kam ku cika musu alƙawarinsu. Wa mastaqamu lakum fastaqimu lahum. Matukar sun tsaye sun cika muku alƙawari, kuma ku cika musu nasu alƙawari. Amma in sun saba, kuma ku saba. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Hakika Allah yana son masu tsare dokokinsa. Kaifa wa in yazharu alaikum.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Yace kaifa wa in yazharukum, ta yaya ko za a cika masa alƙawari? Ta yaya ba za a sa masa iyakan inda alƙawarin zai cike ba? Alhali wa in yazharu alaikum, inda za su samu dama a kanku, la yarqubu fikum illan wala dhimma. Ba sa kiyaye amana tsakaninku, ba sa kiyaye zumunta. Ba ruwansu cewa ku ƴan uwansu ne Laraba, ba ruwansu da wata amana da ke tsakanin, kashe ku za su yi. Don haka kafiri baya da amana. La yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim, suna neman su yarda da ku ne, su sa ku yarda da su da bakunansu. Wa ta'aba qulubuhum, amma zukatansu na kin abun da suke faɗa, bi ma'ana ba a zuciyarsu ba da gaske suke yi ba. Wa aktharuhum fasiqun, kuma fi yawan su fasikai ne inji Allah. Ishtaraw bi ayati llahi thamanan qalila.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Na'am, ishtaraw bi ayati llahi thamanan qalila, sun riga sun sayi ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan da ayoyin Allah. An gane? Sun sayi ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan da ayoyin Allah, watan qalilan, fasaddu an sabili, suka kange daga hanyarsa. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, hakika su abun da suke aikata ya riga yayi muni inji Allah. La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma, ba sa kiyaye wani amana tsakaninsu da wani mu'mini ko kuma wata zumunta, in sun samu dama kashe ku za su yi. Wa ula'ika humul mu'tadun, waɗannan su ne ‘yan ta'adda, su ne masu tsallake iyaka in ji Allah. Fa in tabu.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Fa in tabu, idan sun tuba daga kafirci da shirka suka musulunta suka yi kalman shahada, wa aqamu salata kuma suka tsaye da sallah, wa atawu zakata kuma suka ba da zakka, condition ɗin nan guda uku sun cika, sai ce fa ikhwanukum fid din, to sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Duk mutumin da ya kalman shahada, yayi ba da zakka, yayi sallah, to ya zama ɗan uwanka a cikin addini. Kafin sannan idan ya kasance kalman shahada ɗaya, dole ka ɗaga mar ƙafa. Karka ce a'a to ai an ce sai an ba da zakka an yi sallah, an yi sallah. Yanzu ne ya musulunta, wannan kalma ta ba shi kariya, sai dai idan ya shigo ya ƙi yin sallar ko ya ƙi yin zakka, to kuma ya kauce. Domin Usama ibn Zaidin, Allah ya ƙara masa yarda, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ya aika su zuwa wani jihadi, zuwa ga wata ƙabila. Da suka je suna isa sai suka tarar da wani yana kiwon dabbobinsa, sai suka far masa, suka bi shi a guje yana gudu. Da ya gansu yana gudu sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasul. Usama ya ce ƙarya ne, kawai sai fille kansa. Aka kwaso ganima aka zo. Da aka zo aka gaya manzon Allah alaihi salatu wassalam, ran annabi ya ɓaci. Ya ce Osama a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi baya ya ce la ilaha illallah. Ya ce ya rasulullah, ya faɗa ne don ya kare kansa, ba da gaske ke ba. Ya ce afala shaqqaqta sadar, Ka buɗe ƙirjinsa, ka ciro zuciyarsa, ka tabbatar abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne? Kalman shahada da aka faɗa da baki, sanin gaibunta sai Allah. Ko ba haka ba? Yanzu musulmi nawa ne suna da kalmar shahada ma zuciyarsu ta kafirci ce, kuma Allah kaɗai ya sani. Wa zai san zuciya banda Allah? Ya ce ya rasu ka roƙa ma Allah, ce ya za ka yi da kalmar shahada in ta zo ranar ƙiyama? Ta zo ta ba da kariya ga wannan mutum, ya faɗe ta kuma ka kashe shi. Ashe ya nuna a farkon lokaci matuƙar mutum ya yi kalmar shahada ya yi mai ya tsira, sai idan ya zo daga baya ya ƙi yin sallah ko kuma yana dukiya ya ƙi ba da zakka, to ya cancanta a yaƙe shi. Amma in ba haka ba, ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Yace an umurce ni in yaƙi mutane sai sun yi kalmar shahada, sun tsaye da sallah, sun ba da zakka. In suka aikata haka sun kare dukiyoyinsu da rayukansu da gare ni, illa bi haqqil Islami, sai fa da haƙƙin musulunci. Fa hisabuhum ala Allah, saura hisabin sai yana wajen wa? Yana wajen Allah. Saboda haka in mutum ya kalmar shahada babu ruwanka da zuciyarsa. Kai dai yanzu ya yi kalmar shahada ka ɗauka ɗan uwanka ne musulmi. Sauran abun da ya rage shine zuciyarsa Allah ne zai hisabinta. Shine yake cewa a nan sai yake cewa fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. In sun tuba suka tsaya da sallah suka bayar da zakka sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Sai ya ce a wani fasulul ayati, muna rarrabe waɗannan ayoyi ne liqaumin ya'lamun, ga mutane da suke da ilimi, mutane masu sani. Wa in nakathu aymanahum.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم، إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
To ina ganin sai mu yi haƙuri, an ce mu ba su 10 minutes, saura 8 minutes to 12. So za mu tsaya a nan saboda ayoyin da ke biya suna tare da wannan ayan. So za mu tsaya a nan insha Allah, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Abinda makaranta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskuren sa Allah ta'ala ka gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiru innahu hamidun qaribun mujibud da'awat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Haka ce akwai dan uwana mun haɗa ni da shi harkan business na petroleum, da haka da aka sayar da mai ɗin suka saya fili da kuɗin namu, har yanzu sun ƙi ba mu kuɗin. Muna roƙon Allah ya sa su ba mu da wuri. To sun yi zalunci kuma sun ci amana, in dai ba da izinin ku aka sai filin ba. A ƙa'ida shine in ka ƙulla business da mutum, bakin abin da kuka yarjejeniya da shi ana gamawa ka ba shi haƙƙinsa. In ma akwai wani abu da kuke son ku sake sabo na yarjejeniya sai aiki, amma yarjejeniyar petrol ta ƙare, an sayar da mai, to a baki kuɗin ku. Illa shi in suna so a sake wata yarjejeniya ta sayan fili ko gidaje, wannan kuma sai a sake rubuta wani abu daban. Sun saba alƙawari kuma sun ci amana. In ba ku yafe masu ba, ko da sun ba ku kuɗin ma a yanzu ana bin su bashin wannan saba alƙawari suka yi har sai sun kawo. Kuma kamata ma in sun sai da filin kuna da haƙƙi a cikin ribar da aka samu, tunda da kuɗin ku aka haɗa. Allah ya ƙwato maku haƙƙin ku. Ta ce malam ina neman addu'a Allah ya bani miji, wallahi ina son aure sosai, ina son Allah ya kawo nagari, na matsu sosai, ina son ku taya addu'a sosai ƴan uwana musulmi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki miji nagari, ke da duk wanda ba ta da aure da ba su da aure, Allah ya ba su mazaje nagari kuma ya zauna da su lafiya da zuriya mai albarka. Wanda suke gidajen aure Allah ka zaunar da su lafiya, ka kawar da fitina da tashin hankali, ka ba su haƙurin zama da abokan zamansu. Allah ta'ala ka tsare mu, ka tsare mana zuriya mu baki ɗaya. Allah ka ba 'ya'yan mazaje na gari da mataye na gari. Muna son a samu addu'a Allah ya ba mu miji na gari, da ni da 'yan uwana duka, dukkanmu. Allah ya kawo kowa, to duk da same addu'a ne, Allah ta'ala ya arzuta kowa da abokin zama na gari.
An yi mani baiko a gida fiye da shekara yanzu, iyayena kuma sun yi shiru. Wanda zan aura ɗin yana so ya je ya gaida uwata. A to ya je ya gaishe ta mana, daga can ma sai ya faɗi cewa to yaya ake ciki ne. Eh? So ya ji shiru, an yi baiko shekara ɗaya. Wannan tambaya da ake magana, an yi shekara ɗaya da yin ta, gashi kuma an yi shiru in ji ta. Yana so ya je ya gaishe da mahaifiyarta, babu laifi ya je ya gaishe ta. Kila ma daga wajen zai iya samun labarin abin da ake ciki, kila iya gaya masa dalilin da yasa aka yi delay din. Allah ya sa mu dace. Kuma ita mamantawa mun ga dole ne a je a gaida ta ne, ni in ban je ba sai dai a fasa. Baban nawa ba su tare ko? To ya zan yi ke zan yi aure ba tare da yardar uwata ba ko waya? E ma ko da ba sa tare, ya kamata ai ba ma ya kamata, dole ne a je a gaishe da mahaifiyar, tana da haƙƙi ƙwarar gaske, kuma kuna buƙatar albarkarsu. Iyaye ko da ba sa tare, kowanne yana da haƙƙi in za a yi aure a sanar da shi, duk da uba ke da wakilci, yake da walicci a hannunsa, shi ma ba zai kyautu ba a ce ya aurar da ke ba sanar da uwar ba, wannan bai dace ba. Uwa tana da haƙƙi babba a kanki, duk da wannan walicin ki shi aka ba, to amma ke ma kina da haƙƙi na a sanar da ke domin ki sa albarka, kuma ki san ma wani miji za a aura. Domin bai dace ba a ce kawai a je an ɗaura aure, an aure miji kawai ba a sanar da uwa ba, wannan bai dace ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya shi kansa mijin ya yi wannan tunani, ya ce su je su gaishe da mahaifiyarki. What is the ruling on reciting the Quran on the ground? Sake Ƙur'ani a ƙasa. To babu laifi don an aje Ƙur'ani a ƙasa, amma dai girmamawa ce a ɗora shi akan wani abu. Wannan malamai suna daga cikin abin suke ganin yana cikin adab na karatun Alƙur'ani, ya kasance an ɗaga shi, ko dai ka riƙe shi a hannunka ko kuma ka ɗora shi akan ɗan allon da ake ɗorawa, ya nuna kenan yana da wani daraja na musamman. Kai da kanka idan ka ɗora shi kana jin cewa lalle wannan abin da ke gabanka yana da wata daraja ta musamman fiye da inda ka ɗora shi a ƙasa. Amma ɗora shi a ƙasan ba shi ke nuna cewa in ka yi karatun ba lada ba ko kuma ka saba wa Allah, amma yana da kyau da Allah a girmama Alƙur'ani. Allah ya ba mu iko. Ya azumi, Allah ya ji kan mahaifa. Wata bayar Allah tana ciwon ido, tana buƙatar addu'a, da kuma yaranta mata suna neman haihuwa, mazan kuma suna neman aiki. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su ‘ya'ya na gari, su masu neman haihuwa, ita kuma Allah ya ba ta lafiyar idon da yake damunta, sannan su kuma mazajen Allah ya ba su aiki mai amfani. Yaya ake warware asiri ko sihiri? Muna tunanin an yi ma ‘yarmu da mijinta na rashin jituwa da rashin ƙauna da tausayi, especially shi mijin. Sannan duk ayoyin ruƙiya da ake ta karanta, duk da ta iya, an sa mata kasala, ba ta iya karanta su, an sa mata kasala da yawan bacci, ga fushi, kuma da ta kasance mai fara'a da son mutane, amma yanzu duk babu. A taya mu da addu'a, Allah ya musu mafita da kuma abin da to sai a samu malaman ruqya sai su taimaka da abin da za a karanta, ko abin da za a karanta a yi wanka da shi, ko kuma abin da za a karanta ko a zuma da sauransu. Allah ya ba da iko. Akwai ɗan uwa wanda Allah ya hore masa irin wannan baiwa, so idan mai wannan tana nan sai ta zo ta same ni in haɗa ta da shi insha Allahu. In Allah ya sa aka dace sai a samu maganin. Allah ya sa a dace. Ya ce bayan gaisuwa, malam, muna da wani yaro na maras lafiya, ya kai shekara 10 muna fama da shi. Abun da ya gashi nan an ce asiri ne, kuma muna magani, muna magana, gashi shiru har yanzu. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya, ya taya mu da addu'a, Allah ya bashi lafiya. Wallahi kullum baya son zama, yana tsayuwa, yana tsayuwa. Idan an ce ya zauna baya so, sai an rarrashe shi. Idan an kalle shi ya ɗauki zai zauna, an ce iska kuma abu biyu.
To, muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya. Shi ma dai sai ki zo ki same ni mu haɗa da wancan malamin, ko Allah zai sa a dace. Allah ya sa mu dace. Ce please a yi mana magana akan parking. If you know that you have blocked someone, please don't sit back a yi ta hira don ba daɗi. To yan uwa, kuna ji, da Allah wanda suke aje mota suka yi blocking waɗansu, in an tashi ko da suna son su ci gaba da dawowa a yi hira, su je su jaye motar ɗin. In mutumin ya fita sai su dawo su zauna su kai har la'asar. Amma babu kyau a musulunci, take haƙƙin wani ne ka yi blocking nasa. Kuma yana da cikin abin da Qur'ani ya ce za ka zo ka karanta shi ranar kiyama, ka ce mali hadhal kitabi la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me yasa wannan littafi abu ɗan kaɗan ma bai raina ba, gashi na a rubuce. Kar ki yi mamaki kuma a ɗauki ladar tafsirin a ba wanda kika yi blocking saboda ki yi blocking nata. To irin wannan mako ka yi blocking nasa, ka je ka nemi don Allah ka ba shi haƙuri ya yafe. In ba haka ba za ka yi missing ladan da ka zo nema a ɗauka a biya, domin haƙƙi ne. Wannan abubuwa ƙanana muna raina su, za gan su an raina su a supermarket da kasuwa. Wani ma in ka zo ma sai daka ma tsawa, ka dame shi. To da me za ka yi blocking ɗin wani? Kai in aka maka ba za ka ji daɗi ba. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi wa hatta yakraha li akhihi ma yakrahu li nafsihi. Duk abin da ka san baka so, kar ka so shi ga ɗan uwanka. Abin da kake so a maka, kai ma ka yi ma wani mana. Da haka muna ba ƴan uwa shawara da Allah, in sun yi parking bayan wani da an yi addu'a aka tashi, da Allah su je su riga shi isa wajen, su jaye motarsa ko su canza mata waje, ko in ya fito ya janye mota su ina son su mayar, sai su mayar su ajiye, sai su dawo su gaba da tattaunawa da suke so su yi. Na biyu, can I read the Quran without hijab but my hair is covered? E, babu laifi. Yana da cikin dai kamala na karatun Alkur'ani a rufe jiki gaba ɗaya. Amma idan kin karanta Alkur'ani ko da ba hijabi, in dai akwai ɗan kwali, malamai suka ce karatun yayi. Amma kamala ta karatun Alkur'ani shine a samu complete hijab. Fallahu a'la wa a'lam. Ina roƙon Allah ya samu dace. I'm a bit worried if a daughter of a wayward man who flirts with other women is God-fearing and keeps the limits of Allah, will she still falls within the traps of evil men because of the coin or what, crime of her father? You have always made reference to the daughter of a wayward man being molested by other men just the way her father did to other women. What is your advice for the girls who find themselves in this situation so that they will not suffer from the crime of her father? To, duk da yake an ce a dinga ansawa da Hausa, saboda sun ce wanda suke rubutowa da Turanci ba sa rubutun Hausa ne. Aka je shi na shawaran da aka bayar. A faɗin cewa idan mutum ya zama ce lalatacce, abun da ya yi za a yi wa 'ya'yansa. Not necessary 'ya'yan da ka haifa, ɗaya kenan. Ta yi za a yi jinkiri sai zuwa jikoki, ko kuma ta wani ɓangaren, ko kuma Allah ya ma sakayya ta wani ɓangaren. Amma wala taziru waziratun wuzra ukhra, wata mai laifi ba ta ɗaukar laifin wani. Kasancewa ya zama lalatacce mahaifi ba shi zai hana a samu ‘ya'ya na gari wanda ba sa lalacin ba. Kuma Allah na iya tsare ki daga dukkan sharrin da shi ya aikata, shi kuma Allah na iya masa sakamako ta wani ɓangare. Ya danganci yadda Allah ya ga dama ya mai sakamako. Ya ga damar ya mayar da wannan abun zuwa ga ko dai shi wata mata da zai aura, ko kuma jikoki, ko kuma wani abu na ɓacin rai wanda shi ba zai so a yi ba, a yi ma nasa, sai ta biyo ta ɓangarensa. Sakamako dai na zina yana nan ta ɓangarori daban-daban. Not necessary cewa dole in mutum ya yi zina, ‘ya'yansa na cikinsa sai an yi musu wannan, ba shi ba ne abin da ake nufi. Amma dai Allah na bin sa bashi. Akwai hadisi da yake cewa man zana zuniya bihi walau bi jidari baitihi. Duk wanda yake zina sai an yi da shi ko da bangon gidansa ne. Kenan yanzu ka dai ga katanga, sai wani yanzu ya dinga goga al'aurarsa don ɗaya biya buƙata saboda kai kana zina, saboda masifa ta zina. So shi ya saka Ba wai ce aka yi dole ɗin sai ke ɗin ba ‘yarsa ba. Allah na iya masa sakamako ta wani ɓangaren da ba ku ɗin ba. Kuma ba dole ba ne a ce akwai wanda suke cewa ai idan mutum na zina dole mata zama zinaciya, ba haka ba ne. Akwai kamammun mazaje wanda matansu ba kamammu ba, akwai kamammun mata wanda mazajensu ba kamammu ba. Laifin wani bai shafar wani. Amma Allah na sakamakon zina ta inda ba a yi tsammani ba ko ta inda ya ga dama. Wallahu a'la wa a'lam. What is kindly pray for my dead mother, please. May Allah reward you. Amin. Allah ta'ala ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata, ya kai haske da ni'ima da farin ciki a cikin kabarinta. Allah ya yi mata duhun kabari, Allah ya kai mata dukkan abubuwan da ake buƙata na kwanciyar hankali a cikin kabari da sauran 'yan uwa da suka rigaye mu da imani. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يسر فلا تعسر. اللهم ارحم موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ونبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النيران. واغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه وفارقنا الأهل والأحباب تحت الجنادل والتراب وحدنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.